Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na 73 na marubuciya Aishatu Abdullahi. A razane ta miƙe ta sanya hannunta ta dafe kanta da ke wani irin juyawa tamkar ana busa sarewa a ciki, yayin da tsikar jikinta ya tashi, ƙwaƙwalwarta ya shiga tariyo mata wasu abubuwa da sam ba ta iya fahimtar su. Sir Abdallah kuwa cikin zafin zuciya ya sanya hannunsa cikin aljihunsa da niyyar ciro hankicin. Saƙon da aka bashi ya faɗo, kana kwalban ya fashe, wani abu mai masifar ƙamshi tamkar turaren almaski ya fantsamu a jikin Black Diamond. A take ta kwalla ƙara tare da zubewa ƙasa sumammiya. A razana suka nufi kanta cikin tsawa da harguwa. Boss ya watsa musu wani wulaƙantaccen kallo kana ya ce, "Kada wanda ya kuskuren taɓa ta." Cike da takaici Dr. Hisham ya kalle shi kana ya ce, "Idan har ba a taɓa ta ba, kana da wani taimakon da za ka ba ta? Bi ma'ana, ko kuma barinta za ka yi ta mutu?" Tabbas ya san babu wani taimakon da zai bata, yayin da Dr. Hisham ya shiga ba ta taimakon gaggawa domin ganin numfashinta ya dawo. Cikin sauri da rashin kamun kai Mamawo ke tafiya bagazar-bagazar tamkar za ta tashi sama. Kallo ɗaya za ka mata ka tabbatar ba ta da nutsuwa a tare da ita. Takalmin ƙafarta ya tsinke yayin da rigar jikinta ta yi dukun-dukun, haka zalika hijabin ta fari ne amma saboda datti ya koma ja. Kana wuyanta a karkace kai tsaye gidan Uwani ta nufa, ko sallama ba ta yi ba ta afka Uwani da ke tsugune tana ƙoƙarin sauke ɗumame. Ta miƙe a zabure tare da kallon Mamawo, kana ta ɓata fuska tare da faɗin, "Me haka Saude? Ai wannan sai ki razana ni fi sabilillah, ki shigo gidan mutane babu sallama." Cikin yanayin tashin hankali Mamawo ta samu gefen ice ta zauna tare da sanya gefen hijabinta ta goge zufan da ya tsatsafo mata. Kana ta kalli Uwani cikin rawan murya ta ce, "Watanan Uwani, bari ke dai bari, ina cikin tashin hankali da damuwa." Zama Uwani ta yi tare da ajiye ludayin miyar da ke hannunta. Kana ta furta, "Me ke faruwa?" Ta zabga tagumi tare da cewa, "Watanan ko kin san cewa wannan tsinanniyar yarinyar har yanzu tana raye?" Zare idanu Uwani ta yi tare da faɗin, "Wace yarinya fa?" Zuciyarta yana ƙuna da zafi ta ce, "Nina." Zare idanu Uwani ta yi tare da cewa, "Ke dan manzo, kada ki faɗa min wannan maganar yaran." Ta kuma sharce zufa da karyo mata a goshinta kana ta ce, "Watanan wallahi da gaske jiya na ji malam suna magana da wani. Ban fahimta ba sai da Maryam ta shigo take sanar min, ashe wai ɗan sarki ne, kuma a farka da ɗan sarki ne, kuma da kansa ya gano inda take sannan ya jagoranci lamarin." Baki sake Uwani ke kallon ta. Mama ko cikin tarin takaici ta ci gaba da faɗin, "Shin da wani tashin hankalin zan ji? Watanan da juya min bayan da malam ya ko kuma da jin labarin wannan tsinanniyar yarinyar da ta tafi yawon karuwanci ta dawo?" Cikin alhini Uwani ta dafa ƙirji kana ta ce, "Lallai Saude ba ki ga ta zama ba wannan bala'i da ya kunno miki. Kai gwara tun wuri ki nemi mafita, in ba haka ba kina ji kina kallo wannan yarinyar za ta shahara ta baki da suyan ƙarago a kan rana." A zabure ta miƙe tana wuci na tsantsar hassada da baƙin ciki ta ce, "Ina ba zai yi ba Uwani, watanan maza saka hijabin ki ki raka ni wannan ƙauyen." Jiki na rawa Uwani ta miƙe tare da faɗin, "Ai dole mu yi wa tufkar hanci." Ta faɗa tare da miƙewa suka nufi ƙauye tare da mummunan ƙuduri a ransu. A natse Ummu ta fito daga gidan maƙwabtansu da ta shiga ta'aziyyar rasuwa. A hankali idanunta suka sauka a kan Yakaka da ke tsaye ƙofar gida, hannunta riƙe da ƙaramin jaka. Ƙarasawa ta yi tare da faɗin, "Sannu da zuwa." Murmushi Yakaka ta yi tare da risinawa kana ta ce, "Yauwa." Buɗe ƙofar Ummu ta yi kana suka shiga cikin gidan. Zama Ummu ta yi akan one seater yayin da Yakaka ta zauna akan three seater tare da faɗin, Ina yini Ummu, fatan mun same ku lafiya. Kai Ummu ta gyaɗa kana ta ce, lafiya lau alhamdulillah, sai dai ban gane ki ba. Sunkuyar da kai ya kaka ta yi kana ta ce, Ummu, Habiba ce. Kallonta Ummu ta yi tana nazari, wace ce Habiba? Ganin bata gane ba ya sa ya kaka ta sake sunkuyar da kanta tare da faɗin, matar Kaftin Imran. Haɓa Ummu ta riƙe alamar mamaki, sai kuma ta yi murmushi kana ta ce, ikon Allah, uwa ta kasa gane ‘yarta, sannu da zuwa, ya hanya? Kanta na ƙasa cike da jinjinar kyawun halinta ta ce, alhamdulillah, ina Indo? Ummu na ƙoƙarin miƙewa ta ce ɗazu suka tafi Maiduguri da yayanta. Daga haka ta shige kicin, ba daɗewa ta fito hannunta riƙe da madaidaicin tire da ke ɗauke da oma mai kyau. Ta ajiye mata kana ta ce, bismillah. Ba musu ya kaka ta matsa jikin kular. Allah ya sani yunwa take ji, ko breakfast ba ta yi ba. Ta fito cike da ladabi ta ce, na gode. Murmushi Ummu ta yi tare da buɗe firij ta ɗauko gorar zoɓo da kofi ta ajiye mata. Kana ta shige bedroom ɗinta domin ta bata waje. A hankali ya kaka ta sanya cokali a cikin shinkafa da waken da ya ji man gyaɗa, man ƙuli da salad. Ba kunya ta cinye tas. Bayan kamar minti 20 Ummu ta fito. Lokacin ya kaka ta gama cin abincin har ta kwashe kayan. Zama Ummu ta yi kana ta ce, Habiba, ki koma kan kushin mana, kika zauna a ƙasa kamar wata baƙuwa. Kanta a ƙasa ta ce, Ummu, nan ma ya yi. Kai Ummu ta jinjina kana ta furta, ya mutanen gida? A hankali ta ce, duk muna lafiya, suna gaishe ku. Da murmushi Ummu ta amsa kana suka ci gaba da taɓa hira jefi-jefi. Domin ya kaka irin wayayyun matan nan ne da ba su da duhun kai. A can ɓangaren Mira kuwa, tun bayan tafiyarsa Abdallah ta kwanta ba ta tashi ba sai misalin 3. A hankali ta miƙe tare da miƙa kana ta ɗauki wayarta. Miss calls ta gani da yawa, cikin zumuɗi ta buɗe. Lokaci ɗaya annurin fuskar ta ya gushe ganin yadda take muradin ganin miss call ɗin shi babu. Nan da nan wani irin takaici da ɓacin rai ya ziyarci zuciyarta. Wato ya gama moran albarkatun jikinta sannan ba zai iya kiranta ya ji lafiyarta ba. Cikin takaici ta yi dialing number Fati da ta ga miss call ɗinta sama da biyar. Daga ɓangaren Fati ta ce, shegiya Mira, kina hutawa abinki, tun safe na zo shegen securitin ƙofar ki ya hana ni shiga, wai Bundi ya ce kada bar kowa ya shiga ya dame ki. Shi yasa na zauna sashen Anty Fa'iza. Ya matse fuska Mira ta yi tare da cewa, shi har yana da bakin da zai ce kada wani ya dame ni bayan ya gama more albarkatun jikina, kuma gashi ya gaza kira ya ji ya nake. Dariyar shakiyanci Fati ta sanya kana ta furta, ki ce shi kenan duk wata izza ƙasaita da jiji da kai muskilin an gama zubarwa, an zo an ba da kai mun ga girman shi. Murmushi Mira ta yi kana ta ce, ke dai bari Fati, ga ni nan zuwa. Ta yi da maganar tare da miƙewa kana ta sanya hijabi ta fita. A nutse security ya gaishe ta tare da faɗin, ranki ya daɗe. Yallaɓai ya ce kada a bari kowa ya shiga sannan kada ki fita. A lalace ta watsa mashi wani kallon banza, cikin yamutsa fuska da taƙama ta ce, kai ka iya bakinka kafin ka rasa aikinka, sha sha sha, har ka isa ka tsare min hanya da sunan kada in fita, tukunna ma waye ubanka a wannan ƙasar da me kake gadara? Sunkuyar da kansa ƙasa ya ransa ba daɗi ya ce, Allah ya huci zuciyarki, umarnin Bundi na cika. Cike da isa ta yamutse fuska tare da ɗaga hannu tamkar za ta mare shi, sai kuma ta fasa kana ta ce, wannan shi ne gargaɗi na ƙarshe da zan maka. Idan ka sake aikata makamancin wannan sakarcin a bakin aikinka, wawa. Ta yi da maganar tare da barin wajen tana tafiya tamkar mai koyon tatata. A haka ta shiga falon, miƙewa Fati ta yi tare da ƙwalla ƙara ganin yadda Mira ke tafiya kana ta ce, ya san guy ɗin nan mugun ɗan rainin hankali ne, ashe uban muskilanci zai iya ajiyewa ya zo neman abu a wajenki?
Cike da takama da kuma isa Mira ta zauna tana cije baki, ba wai don tana jin zafi a kotun ba wai don tana jin zafi a jikinta ba, sai don kawai ta nuna ta zama cikakkiyar mace. A yamutse ta furta, "Yau dama su maza suna da kunya ne Fati, ai duk su gama wani cika baki da batsewa a waje, amma da zarar sun shiga hannu za ki ga sun sakwarkwace." Dariya Fati ta sanya tare da bata hannu suka tafa. Zama gefenta Gimbiya Fa'iza da ta fito daga bedroom ta yi tare da faɗin, "Ya jikin?" Fuska ta yamutse tare da cije baki kana ta ce, "Da sauƙi, amma gaskiya na wahala Anty Fati, sai dai duk inda ake neman jarumi mai farin ya kai." Cikin sauke ajiyar zuciya Gimbiya Fa'iza ta tsira mata idanu tare da cewa, "Ina fatan dai kin yi amfani da wannan abin da na baki." Da sauri Mira ta dafe kanta kana ta ce, "Cap, Allah na manta da kin san abin ba zata ya zo min, ina fa bacci na ji shi." Kallonta kawai Gimbiya Fa'iza ke yi tsabar takaici ta gaza cewa komai. Miƙewa ta yi ta koma bedroom ɗinta. Mira kuwa ko a jikinta ta ci gaba da ba wa Fati labari tare da cewa ta nema mata maganin mata masu kyau da inganci. Misalin ƙarfe 8:30 na dare tsaitsaye suke a bedroom ɗin. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskar su ka hango tsantsar damuwa da tashin hankali kwance a kan fuskokinsu. Tsakaninsu da gadon da tazara yayin da boss ke zaune a tsakiyar gadon, kanta na kan cinyar shi. Hannunsa na kan yalwataccen sumar kanta da ke naɗe da bandeji yana shafawa. Shi kaɗai ke dab da ita, ya hana kowa isa gare ta. Burinsa ta farfaɗo su tattara su bar baki ɗaya domin ya lura suna shirin yi masa sakiyar da babu ruwa. Sannan hankali Black Diamond ta fara motsa dogon eyelashes ɗinta da ke jiƙe da ruwan hawaye, kana ta shiga kyakkyafta idanunta tana motsa su. Yayin da ta shiga motsa hannunta na hagu da ke maƙale cikin nashi, hannunta na dama ta ɗaga tare da dafe kanta tana mai motsa labbanta. Ta gama furta komai sai kuma hawaye ya shiga kwaranya daga gefen idanunta. Da wani irin sauri sa Auwal, Imran, Indo, Maryam, Baba, Dr. Hisham suka nufi gadon. Sabanin sa Abdallah da ke tsaye ya harɗe hannunsa da ke naɗe da bandeji a ƙirji. A fusace boss ya ɗaga hannunsa cikin tsawa da hargagi ya furta, "Ku matsa daga wajen matata." Cak suka tsaya ba tare da sun ƙarasa jikin gadon ba. Wani irin azababban zafi ne ya mamaye musu zuciya ganin yadda ya kankame ta a jiki ya kuma hana kowa isa gare ta. Cikin wani irin yanayi ta ci gaba da motsa idanunta tana ƙoƙarin buɗewa. Har ta yi nasarar buɗe su baki ɗaya, dishi-dishi ta fara gani kafin ta yi nasarar buɗe su a kan hannun da ke cikin nata. Da kallo ta ba hannun fari ne da ke zagaye da gashi. A zabure ta yunƙura, jikinta babu ƙarfi ta miƙe daga jikinsa tare da tsirawa fuskarsa idanu. A razana ta juya idanunta suka sauka kansa Abdallah. Da wani irin sauri ta ingije boss daga jikinta kana ta yunƙura ta sauka daga kan gadon tare da faɗawa jikinsa Abdallah, ta rungume shi ta baya tare da sakin wani marayan kuka mai cike da rauni da tsuma zuciya. Lokaci ɗaya zuciyarsa Abdallah ya shiga bugawa da ƙarfi tamkar zai fasa ƙirjinsa ya fito. A hankali ya janye ta daga jikinsa tare da juyo da ita ya riƙe fuskarta, kana ya sanya ƙwayar idanunsa cikin nata tare da motsa leɓɓansa ya ce, "Nina." Cikin zub da hawaye ta sake ƙanƙame shi yayin da zuciyarta ke bugawa tamkar zai fasa ƙirjinta ya fito ta furta, "Ya Abdallah, kada ka sake tafiya ka bar ni, tsoro nake ji." A take ɗakin ya ɗauki kabbara na tsananin farin ciki yayin da sa Abdallah ya kasa furta komai, wani irin yanayi yake ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsa. A hankali ya ɗaga hannunsa ya rungume ita kuma kanta ta manna a ƙirjinsa Tana mai fitar da sautin wani irin sanyayyen kuka. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari da ya ɗauko gangara. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan labari na Sawun Giwa. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects, nake muku fatan alkhairi, sannan kuma nake ce muku bisalam.